Assalamu alaikum warahmatullah masu bibiyan mu a wannan channel take mu Fasaha TV. Barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyo na kawo muku wani sabon project, ko in ce airdrop, wanda za a listing shi 28 ga wannan watan Nuwamba da muke ciki. Wanda idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, zan nuna maka yadda za ka yi claiming naka, ko in ce matakan da za ka bi domin claiming. Wanda idan baka san menene airdrop ba, airdrop hanya ce da masu project na cryptocurrency suke bi domin rarraba crypto ɗinsu ga wasu da suka cika wasu matakai kafin su yi listing ɗin shi akan exchanger, wanda idan an yi listing za ka iya zuwa ka sayar da airdrop, ka sayar da token ɗinka da suka baka, wanda a hasashen da ake, idan su yi listing ɗin shi, token ɗin da za su raba zai iya kai kusan kimanin $440, wanda wannan dama ce da idan ka same su, insha Allahu za ka ji daɗin su. Saboda haka abu ne da ake yi for free, ba abun sa kuɗi ba ne, ballantana ka ce baka da kuɗin da za ka saka. Saboda haka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Daga farko, link ɗin da za ku yi amfani da shi na description na wannan bidiyon. In kun danna shi, zai ɗauke ku zuwa browser ku kamar haka. Abu na farko da za ku tabbatar shine kuna da ainihin wallet na Tonkeeper, wanda mafi yawan ku idan ka yi harkar mining ka san menene Tonkeeper, wallet ne mallakar Telegram. Da haka idan baka da shi, ka je a Play Store kai downloading ɗin shi, sai ka yi creating na wallet. Ba wahala yake da shi ba, sannan akwai tutorial da yawa akan YouTube na yanda za ka ƙirƙiri ainihin wallet a Token Pocket. So bayan ka ɗauko shi, za ka danna akan connect wallet a nan cikin website ɗin kenan. Kai tsaye zai kawo ka nan, sai ka danna wannan wurin, sai ka zaɓi Tonkeeper. Daga nan zai ɗauke ka zuwa a ainihin application na Tonkeeper. Kai tsaye sai ka danna akan connect wallet, za ka ga ya nuna maka done ba tare da ɓata lokaci ba, connecting ya kammala. Sai ka yi back ka koma a cikin website ɗin, za ka ga cewa ta nuna maka cewa ga wallet naka nan ka yi connecting successfully. Inda za ta kawo ka a ce ka saka username naka wanda za ka yi creating na account, sai ka saka username, amma za ka saka kawai small letters ne, ba capital letters.
So da zaran ka saka Username, duk abin da kake so idan akwai shi available, za ka ga duk ya koma green waɗannan. So sai ka zo ka danna akan wannan button na create account. So wani lokacin zai iya nuna maka haka cewa an yi creating na account da wannan waya naka. So hanyar da za ka bi shine kai copy na link ɗin nan da na ajiye a description na wannan bidiyon, sai ka je ka buɗe browser ka, sai ka zaɓi incognito tab. Bayan ka zaɓi incognito tab, so ka danna ta nan. In ka danna ta nan, so ko na shiga da bidiyo ba zai nuna muku komai ba, kawai za ku ga duhu ne. So in ka shiga incognito tab, sai ka shiga ta nan ka yi connecting ta wallet naka na Tonkeeper. So ta nan browser ba ta tracking na IP ɗin wayarka, da haka za ka yi registration successfully. Bayan ka yi connecting na wallet, idan ka dawo akan ainihin normal page na browser ka, za ka ga ya wuce successfully, ka yi creating na account kamar haka. So abin da za ka yi shine za ka zo ka kammala task. So abu na farko da za ka yi shine wannan, za ka ga wurin claim airdrop claiming ko kuma claim airdrop. Idan ka danna, za ka ga suna maka cewa ga lokacin da za a yi claiming. So abin da za ka yi, kai ƙasa. In kai ƙasa, za ka ga wurin da aka rubuta task. So in ka danna akan task, sai ka yi ƙasa. Nan ƙasa ma za ka ga inda aka rubuta check in for day one. So wannan check in ɗin yana cikin requirement, wato abin da za ka yi a kullum zuwa kwanaki 7 domin ka samu damar claiming na wannan token ɗin a lokacin da za a sake. Saboda haka da zaran ka ga wannan bidiyon, ka register ka fara yi kamin lokaci ya ƙure. Daga nan ƙasa za ka ga task daban, misali wannan na following na ainihin pejin su na X, wato Twitter kenan. So za ka shiga kai following na pejin su, sai ka koma a cikin ainihin website ɗin. So za ka ga yana ya sake nuna maka verify task again. So abin da ake buƙata shine idan ka shiga ka ɗan samu sakan 10 haka zuwa 15 kafin ka koma, za ka ga cewa ya successful. So ni yanzu ina bidiyo, bana so yayi tsawo, da haka duk zan nuna muku dai za ka bi task ɗin kowanne kana taɓa shi kana shiga. So sai ka bi kowanne ka taɓa shi, wanda suka nuna maka kai liking ko comment, so sai ka je kai liking na ainihin website ɗinsu, Twitter page ɗinsu ko post ɗinsu, ko kai comment, sai ka dawo. So za ka ga yana yi successfully. Abin da za ka yi da shi ne ka tabbatar wannan dukkanin task ɗin nan ka shiga ka kammala su, suna cikin requirements da za ka yi domin samun daman claiming. So ka shiga ka daddanna su. So ni za ku ga a yanzu ina yin su kai tsaye, so domin bana son bidiyon yayi tsayi sosai. Amma abin da za ka yi shine idan kana so da ka yi successfully, so in ka yi
Comment ko ka yi liking, ka ɗan yi scrolling ƙasa ko sama haka zuwa sakan 10 zuwa 15, sai ka koma a site ɗin, za ka ga cewa task ɗin ya kammala successfully. Abin da nake so, kowane task ɗin nan ka bi shi ka kammala, ba wahala yake da shi ba. Kawai za ka danna ne zai kai ka ko Twitter ko Telegram channel ko kuma WhatsApp channel ɗinsu, za ka yi joining shi kenan, ko ka yi liking na post. So daga baya zan nuna muku yadda idan bai successfully ba me za ka yi. So da ka duba, wannan shine task na ƙarshe mai muhimmanci kuma, wato verifying na ainihin email address. Wanda idan kuka duba kowanne wancan in ka kammala za su baka token ɗinsu guda 1,000 kowanne task ka kammala, amma wannan za su baka guda 5,000. Ka tabbatar duk wanda ka gayyata shi ma ya kammala wannan, domin ma akwai reward da za su bai na USDT ga duk wanda ya fi gayyatar mutane. Za su raba kusan dala 10,000 wa mutane. So ka gayyaci mutane iya ƙarfinka, wadda Allah zai sa ka kasance cikin waɗanda za su samu wannan USDT ɗin. So za ka saka email address naka, sai ka danna akan send code, wanda za su tura maka code ta hanyar wannan email ɗin da ka saka. So abin da za ka sai ka buɗe Gmail app ɗinka, za ka ga saƙonsu kamar haka, sai ka taɓa shi. Daga nan sai ka yi copy na wannan code ɗin da suka turo maka, sai ka dawo a cikin wannan website, sai ka yi pasting ɗinsu. Bayan ka saka su, sai ka danna akan verify. Za ka ga a can sama sun nuna maka ka yi verify na email address naka successfully. So idan ka duba wannan task ɗin ko verify na email ya successfully, a ƙasa za ka ga dukkanin task ɗin da ka kammala ya bayyana. A nan sama za ka ga duk task ɗin da muka yi suna nuna "Verify this task again", so ma'ana bai kammala ba. So da za mu koma kuma a can, mu koma akan dashboard ɗinmu, za ku ga cewa idan mun koma za ku ga sun ba mu guda 6,000, wato task guda ya kammala kenan. Sai kuma wannan da muka yi na email wanda yake da wannan token ɗin guda 5,000. So abin da zai yi shine yanzu za mu sake komawa a jan task, da haka zan taɓa akan task. So abin da za mu yi shine sai mu sake dannawa akan wannan task ɗin da muke so mu yi wanda bai kammala ba. Misali wannan da ba su kammala ba ɗin nan, ƙasa za ku ga waɗanda suka kammala. So za mu zo mu sake taɓa guda daga ciki. Misali wannan, idan muka taɓa shi zai sake ɗaukan mu zuwa Telegram ɗinsu kamar haka. So bayan ya kawo mu Telegram ɗinsu kamar haka, abin da za mu yi shine sai mu ɗan yi scrolling sama da ƙasa, saboda already mun riga mun yi joining. So bayan mun scrolling sama da ƙasa, sai mu sake komawa, za ku ga yayi successfully, ya ɓace. Za ku ga gashi nan ya dawo ƙasa, ya bayyana a nan. So da za mu sake shiga, misali mu shiga wani wanda ya shafi na WhatsApp ko na su ma, haka za mu yi musu. Na ma liking na ainihin Twitter, so shi ma za ka shiga. Bayan ka yi liking ko ka yi comment, ka ɗan jira 'yan sakanni kaɗan. Misali kamar irin wannan, za mu iya zuwa mu yi comment a kan shi. For example, za mu iya zuwa mu ɗan rubuta wani comment haka kamar irin "good project" ko makamancin haka dai. So sai ka yi comment. Bayan ka kammala comment ɗin da za ka yi, ka yi posting na comment ɗin, kaga kamin ka yi posting na comment ɗin already ka ɗan samu seconds wanda ka riga ka kashe su a nan. So za ka iya komawa baya ko kuma kai tsaye ka yi ainihin minimizing, ka koma cikin waccan website ɗin, wanda za ka ga kai tsaye ya kawo ka, kuma za ka ga task ɗin ya kammala lafiya lau kamar haka. So za ku ga dukkanin task ɗin sun kammala. Yanzu da zan koma akan ainihin dashboard, za ku ga token ɗinmu da za su bamu na task dukkanin su ga su nan an bamu successfully. So abin da za ka yi shine za ka danna akan refer, wanda shine mataki na ƙarshe kenan, wanda za ka gayyaci friends ɗinka. So in ka danna za ka ga akwai referral contest. Wannan referral contest ɗin program ne wanda idan ka yi joining a yanzu kuma ka yi inviting na mutane, so akwai chance na ka yi ka samu rewards wanda za ka iya withdrawal. Yanzu shi ba maganar sai an listing ba ne, USDT ne za su raba wa mutane. So za ka yi copy, ka yi sharing zuwa ga mutanenka, wanda idan mutanenka sun yi register kuma sun yi verifying, so kai tsaye kana iya samun dama ta samun wannan USDT wanda za ka iya withdrawal. So za ka yi copy na link naka, sai ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokai, su ma su shiga domin samun wannan damar.
So wannan shine matakan da za ku bi domin claiming. Sai ku jira a lokacin da suka ba da dama a yi claiming, sai ku yi duba idan kun yi eligible ku yi claiming, wanda idan an yi listing za ku iya turawa ku sayar da abin ku zuwa USDT, sa'annan ku ciro kuɗaɗen ku. To wannan shine, Allah ya sa mu dace.